Credit, data, duk tsadan da aka kawo, Allah ya saka wa Pantami lokacin da ya hana a ƙara, ana ca ba a san da ƙimarsa ba, sai yanzu ne nake ji wasu suna godewa. Da 300 da wani abu, yanzu ya zama 700 da wani abu, ko kuwa? To yanzu ƙarin da suka yi, don Allah yanzu kuɗin nan ina za a kai? Waye zai ci riba? Ana so ne ku bayi ku jikkata, kullum ya zama hankalinku a tashe. Saboda kuma sai ku rage amfani da data, ba shi kenan ba? Dole sai ka amfani da data ne? In ka kashe wani zai zo ya ce ka kunna ni ne? Ba ka huta ba? Allah ya sa mu gane. To mu yi ƙoƙari mu zama waliyan Allah, don Allah zai fidda mu daga duhu zuwa haske. Amma wanda suka kafirce wa Allah fa, awliya'uhum at-tagut, tabutai ne masoyansu, shedan ne uwa uba mai ragama, mai jan ragama, wanda zai zuwa mutane ta kowace irin hanya don ya bar da su. Sannan kuma da shedanun mutane, shi yasa Allah ya ce walladina kafaru awliya'uhum at-tagut ɗin nan, wato ba waliyuhum at-tagut ba ne, awliya'uhum da yawa ne, don tawagi din suna da yawa. Duk wanda zai hana ka bin Allah tagut ne, shedan ne. Akwai shedanin mutane, akwai shedanin aljanu. To wayannan shedanu na tawagi din, yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat, suna fidda mutane ne daga cikin haske zuwa duhu. To a nan za su fidda su daga haske zuwa duhu. Shin sun shiga hasken ne dama? Sun yi imani ne tukun aka cire su daga imani? Sun musulunta ne suka kafirce? Anan malamai suka ce abin da ake nufi yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat ɗin nan, nur ɗin nan fitra ta farko da Allah ya halicci mutum da shi. A fitran da Allah ya mutum yana tare da addini. Wasu suka ce a Allah yana fidda su daga hasken zuwa duhun, ma'ana duk lokacin da mutum aka bayyana masa gaskiya, ya gane gaskiyan yake ɗaukawa, kamar ya shiga ciki ne ya fita. Wannan shine bambanci. To dai Allah ya kiyaye mu daga bata. Allah ya ce ulaika ashabun nar.